Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da ake yunkurin ganin an maida tsohon shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, wanda yake tsare a cikin ƙasar ta Nijar, ana ƙoƙarin ganin an maida shi zuwa can ƙasar ta Maroko, kamar yadda dai Sarki Muhammad ya buƙaci a yi hakan. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ya dai saki wasu 'yan leƙen asiri na ƙasar ta Faransa waɗanda dai aka jima ana tsare da su a cikin ƙasar ta Burkina Faso sakamakon zargin su dai da leƙen asiri. Shi ma dai za ku ji yadda Ibrahim Traore ya sake su tare kuma da gindaya wasu sharuɗai. Har kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin batu yadda ƙungiyar AES take yunƙurin ganin ita ma ta samar da kuɗin nata na bai ɗaya. Sai ita ma ƙungiyar ECOWAS ɗin, ita ma dai za ku da ta bayyana akan cewa tabbas nan da shekara ta 2027 ita ma za ta samar da kuɗi na bai ɗaya wanda za a dinga amfani da shi a yankin ƙasashen yammacin Afirka. Sai dai kuma ba san wannan kuɗin ko yankin AES za su aminta da wannan kuɗin ba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kamar na ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bayan dai tattaunawa da kuma yadda shugaban ƙasar na Maroko, yadda sarkin Maroko Muhammad ya shiga tsakani har shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore ya aminta ya sauko wasu 'yan leƙen asiri na ƙasar ta Faransa wanda dai ake tsare da su na tsawon lokuta a cikin ƙasar ta Burkina Faso sakamakon leƙen asiri da kuma yi wa ƙasar zagon ƙasa tare da aiwatar da wasu bayanan sirrin da ba daidai ba, wanda hakan ne dai sa ake tsare da su. Ibrahim Traore dai ya aminta kuma ya amince da sakin wa'innan 'yan ƙasar ta Faransa. Sai dai kuma kazalika dai sarkin na Maroko, wato Muhammad, yana dai buƙatar ganin an bashi hambararren tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, inda dai a ɗauke shi a mai da shi can zuwa na ƙasar ta Maroko, tare kuma da alkawari akan cewa ba za a taɓa barin Muhammadu Bazoum ɗin ya aiwatar da wasu abubuwa ba, musamman ma da yin wayoyi a zuwa ƙasashen ƙetare da kuma gudanar da wasu abubuwa. A taƙaice dai a can ɗin ma dai kamar za a iya cewa a cikin takunkumai za a ƙara gindaya masa, kamar da yadda shugaban na ƙasar na Morocco ya buƙaci a yi hakan. Sai dai kuma har yanzu dai mahukuntan gwamnatin CNSP ba su ce komai ba akan yunkurin da sarkin na Morocco yake yi domin ganin an mayar da Muhammadu Bazoum zuwa can, wanda sarkin Morocco ya bayyana kan cewa tun lokacin da aka barar da shi tun wancan shekara da ya gabata, kusan sama da shekara ɗaya kenan da 'yan watanni, tsohon shugaban ƙasan yake tsare a hannun mahukunta a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne kuma yake buƙatar ganin a bashi a mai da Muhammadu Bazoum zuwa can ƙasar ta Maroko. Sai dai kuma yanzu dai 'yan ƙasa da dama wasu suna bayyana irin nasu ra'ayoyin, wasu dai ganin suke eh tabbas hakan yayi daidai, kamata ya dama Muhammadu Bazoum kwata-kwata ma ya bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar tunda an tume shi da bisa cin amanar ƙasa. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa kada a sake a ce za a gangancin tura Muhammadu Bazoum zuwa wata ƙasa ba tare da an gudanar da ƙwaran bincike da kuma yadda dangantakan zai kasance ba, saboda dai gudun abin da zai je ya dawo. Sakamakon dai har yanzu dai Muhammadu Bazoum ya ƙi ya ranta banu a takardar murabus, wanda har yanzu dai yana ganin kansa ne a matsayin shugaban ƙasa. Kuma idan aka yi gangancin sake shi, to fa tabbas ƙasar ta Faransa za ta yi amfani da wannan damar domin ganin ta cutar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai ita ma dai ƙungiyar ECOWAS ta tsananta ƙoƙari wajen samarwa yammacin Afirka kuɗin bai ɗaya. A baya ƙungiyar ECOWAS mai mambobi 15 ta yi shirin ƙaddamar da kuɗinta a shekara ta 2020, sai dai ɓarkewar annobar corona ya haifar da tsaiko da kuma kawo cikas akan gudanar da haifar da wannan kuɗin. Sai dai kuma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato CEDEAO, ta tsananta ƙoƙarinta da take a zahiri wajen ƙaddamar da kuɗin nata na bai ɗaya ECOWAS ga yankin, sakamakon daidaiton da aka cimma akan aiwatar da umarnin da aka bayar yayin karo na 65 na babban taron ta da dai ECOWAS ta gudanar da taro a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, wanda a wannan taron ne ta ƙara bijiro da wannan maganar kuɗin. Sai dai wasu sun fara danganta wannan al'amari akan cewa kawai ECOWAS ɗin yanzu tana so ta mai da hankali ne gurin buga kuɗinta na bai ɗaya, sakamakon ta ga 'yan ƙasashen yammacin Afirka suna yawan magana akan ci gaba da amfani da kuɗin na Faransa. An bayyana haka ne a cikin sanarwar bayan taron da aka fitar a ƙarshen karo na 66 na taron shugabannin ƙasashen ECOWAS da ya gudana a birnin Abuja A ranar Lahadin da ta gabata da ke a ƙasar ta Najeriya. A baya ƙungiyar ECOWAS mai mambobi 15 ta yi shirin ƙaddamar da kuɗinta a shekara ta 2020, sai dai ɓarkewar annoba ta coronavirus hakan ne dai ya sa bata aiwatar da wannan abin da take niyan aiwatarwa ba. Ƙungiyar ta bayyana cewar ta amince da tsarin da kwamitin zaɓen ƙasashe da za su jagoranci ƙaddamar da kuɗin ECO ɗin ya gabatar da kuma waɗanda za su shigo cikin shirin nan gaba. Sai dai kuma kazalika dai, duk da dai an raba gari tsakanin AES da kuma ECOWAS, har yanzu dai shugaban ƙasar na Togo da kuma shugaban ƙasar na Senegal Basiru Faye har yanzu dai za su ci gaba da zawarcin waɗannan ƙasashe ukun, sakamakon dai wa'adin bayan da wa'adin zai ƙare a wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Sannan akwai wani kuma ƙari na extra na wa'adi na watanni 6 wanda aka ƙara bawa ƙasashen guda uku, duk da an cire su a matsayin mambobi, amma kuma an ba su wa'adin watanni 6 da su je su ƙara yin nazari da kuma tunani tare kuma da gudanar da shawarwari akan cewa shin suna ganin ya dace su fice daga cikin ƙungiyar ko kuma a'a, suna ganin ya dace da su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar. Wanda dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta naɗa shugaban ƙasar na Togo da kuma shugaban ƙasar na Senegal Basiru Faye Midomi a matsayin wanda za su ci gaba da jagorancin irin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an sasanta a dawo a ci gaba da gudanar da mu'amala. Sai dai kuma mu koma ƙasar ta Najeriya, inda 'yan Najeriya dai suka fara cece kuce musamman akan kuɗaɗe da aka ware wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin kuɗin ɗan makulashe da kuma kuɗin abin da zai rinka ɗan tattaunawa a cikin sabon kasafin shekara ta 2025, inda dai aka ware masa kuɗi kimanin naira biliyan 7.44, wanda kuɗin akalla ya kai kenan kimanin naira biliyan 7,000 da miliyan 404, wanda kawai wannan kuɗin shine aka ware wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu a matsayin kuɗin shaƙatawa na tafiye-tafiye da kuma ɗan abubuwa ɗan makulashe da ba za a rasa ba. Shugaban ƙasar Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima za su kashe naira biliyan 9.360.36, biliyan 9.36 a tafiye-tafiye cikin guda da na ƙasashen waje da nishaɗi a baɗi. Kamar yadda yake ƙunshi a cikin kasafin kuɗin wanda Tinubu ya gabatar a gaban majalisa, shugaban zai kashe naira biliyan 7.44 a tafiye-tafiye da harkokin shaƙatawa, shi kuma mataimakinsa Kashin Shatima zai kashe naira biliyan 1.9, wato miliyan 1,000 da miliyan 900 shine kuɗin da mataimakin shi kuma aka ware masa wanda zai kashe a makulashe. Tafiye-tafiyen shugaban ƙasan zuwa ƙasashen waje za su laƙume naira biliyan 6.14, sannan tafiye-tafiyensa na cikin gida za su laƙume naira miliyan 873.9. Haka kuma an kasafta kashe naira miliyan 400 miliyan 431.6 domin cimaka da kayayyakin abinci ga shugaban ƙasar ta Najeriya wato Tinubu. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasan zai kashe naira biliyan 1.31 tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje da kuma naira miliyan 417.5 a tafiye-tafiyen cikin gida. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa zai kashe naira miliyan 186 domin cimaka da kuma kayayyakin abinci. A shekara ta 2024, Tinubu da Shettima, uwar gidan shugaban ƙasar, sun kashe kusan naira biliyan 5.24 a tafiye-tafiye a tsakanin Janairu zuwa Maris, kamar yadda Daily Trust ta kallato daga wani rahoton tafiye-tafiye da manajar GovSpend, wadda ke ƙididdige kashe kuɗaɗen gwamnati, ta bayar. Sai dai kuma haka zalika dai, idan mu koma can ƙasar ta Siriya, inda Amurka na ganawa da 'yan tawayen Siriya. Jami'an diplomasiyar Amurka suna birnin Damascus, inda suke shirin ganawa da wakilin ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, wadda ke riƙe da madafun iko a cikin ƙasar ta Siriya. Sai dai har yanzu Washington na ci gaba da kallon ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda. Ziyarar ta biyo bayan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da na wasu ƙasashe, ciki har da na Birtaniya da Faransa da kuma Jamus, da suka ziyarci ƙasar cikin kwanakin nan domin ganin dai an daidaita lamari.